الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. باهك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A daidai yanzu muna yammaci ne na 25 ga watan Muharram, shekara na 1446 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine daidai da yammaci na 31 ga watan bakwai miladiyan haihuwa Annabi Isa dan Maryam, shekara na 2024. Kamar yadda muka saba, mukan haɗu mako-mako a cikin wannan masallaci mai albarka don mu yi karatu a cikin littafi na Ar-Rahiqul Maktum, wanda littafi ne da yake kunshe da tarihin fiyayyen halitta, manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To gashi kuma Allah madaukakin sarki ya sake ba mu aron lokaci da rayuwa, mun sake haɗuwa a wannan yammaci na Laraba a wannan masallaci mai albarka na Izala Central Mosque da ke Tal'udu, ƙaramar hukumar Gwale, cikin jihar Kano a Najeriya. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka cikin abin da za mu wato karanta, ya kuma ba mu ikon fahimta, ya ba mu ikon aiki da shi. Wanda kamar yadda aka sani, karatun na gudana ƙarƙashin ƙungiyar Izala, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir a mataki na ƙasa. Muna roƙa masa Allah maɗaukakin sarki, shi da mataimakansa ɓangaren gudanarwa da agaji, Allah ya taimake su. Haka a jiha, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Sani Sharif Umar Bichi, muna roƙa mishi Allah, shi da mataimakansa ɓangaren gudanarwa da agaji, Allah maɗaukakin sarki ya taimake su. Mun zo dab da ƙarshen wato jinya na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da manzan Allah ya yi, har muka kawo gaban da muka ji bayani akan mawqifin Umar radiyallahu ta'ala an da kuma mawqifi na Abu Bakrin radiyallahu ta'ala an. Yau inda za mu tashi shine at-tajhizu wa tawdi'ul jasad sharifi ila al-ard. At-tajhizu, kimtsa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da shirya shi zuwa kabari, da kuma bankwana da wannan jiki mai tsarki, wannan jiki mai daraja, wannan jiki maɗaukaki, shine jikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, daga wannan duniya zuwa kabari. Wannan shine karatunmu na yau: kimtsa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko wannan jiki mai daraja mai albarka, daban kwana da wannan jiki mai daraja mai albarka mai tsarki zuwa ƙasa. Wa waqa'a al-khilafu fi amri al-khilafa qabla an yaqumu bi tajhizihi sallallahu alaihi wasallam. Saɓani ya afku, shine khilaf, saɓani ya afku game da al'amarin shugabanci tun kafin sahabai su miƙe su kimtsa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama su kai shi kabari. An samu saɓani a tsakankanin sahabai, wane ne zai zama shugaba bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Wane ne zai zama khalifa na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan da manzan Allah ya yi wafati? To su sahabai sun samu kace nace tsakankaninsu, sun samu tattaunawa tsakankaninsu akan wa ya kamata ya zama khalifa, wa ya kamata ya zama shugaba, tun kafin su kimtsa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a kai shi gidansa, tun kafin su kimtsa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a kai shi kabari. Fajarat munaqashatun wa mujadalatun wa hiwarun wa rududun bainal muhajirin wal ansar fi saqifati Bani Sa'ida. Tattaunawa sai ya gudana, munaqashat da kuma kace nace, ka faɗa in faɗa.
Da kuma hiwar, shi ma har yanzu munakasha, tattaunawa, da kuma rudud. Wannan idan ya faɗi magana sai ɗayan ya masa raddi, su cikin sahaban. Wancan idan ya faɗi magana sai wannan ya mai raddi akan maganarsa. To wannan munakashat da mujadalat da hiwar da rudud ya faru ne a tsakankanin almuhajirin wal ansar, tsakanin sahabai 'yan Makka da kuma sahabai 'yan Madina. Almuhajirun su ne 'yan Makka wanda suka hijira suka bar Makka suka dawo Madina. Al'ansar su ne mataimaka addini, 'yan Madina kenan, wanda suka karɓi baƙoncin sahaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tattaunawan da rududin ya faru ne a ina? Fi saqifati Bani Sa'ida, a saqifa na Bani Sa'ida. Saqifa na Bani Sa'ida kamar kace conference hall, ɗakin taro, babban ɗakin taro na su Banu Sa'ida, ma'ana na Ansaru kenan, ma'ana na sahaban manzan Allah 'yan Madina. Dama suna da gurin da suke haɗuwa idan wani muhimmin al'amari ya taso, inda suke tattaunawa, inda suke shawara a tsakankaninsu. To wannan hiwar ɗin a wannan gurin ya faru. Abin da haifar da shi shine da yake ba a samu nassi ƙarara na cewar idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa ga Allah wani shine shugaba, ba a samu wannan nassin ba, sai dai ishara kawai. An samu ishara, ma'ana a cikin maganan ana iya fahimtar wanda manzon Allah ke nufi wane ne, wanda manzon Allah ke nufi wane ne. Amma nassin hadisi ko aya ya ce in manzon Allah ya bar duniya wane ne khalifa, wane ne shugaba, to ba a samu wannan nassin ba har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, sai dai ishara. Rashin samun wannan nassin to shi yasa sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka tsinci kansu cikin wannan yanayi na muhawarat, mujadalat, munaqashat, rudud a tsakankaninsu. Da an samu nassi sarihi to ko shakka babu ba da a samu wannan ba, kasancewar yadda kowa ya san su wajen rungumar abin da Allah ya ce, rungumar abin da manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, nan take kai tsaye ba tare da ko kokonto ko shakka ba akan haka. Kowa sun sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan yanayi ko wannan ɗabi'a tasu da kuma wannan da'a ɗin. To amma tunda babu nassi, to sai aka samu wannan hiwar ɗin, wannan munakasha. Sai dai an samu ishara. Ishara ana iya fahimtar dai ko manzon Allah yana nufin wane ne. Wanda aka samu isharat a kansa da yawa shine Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala an. Mun karanta da ku a baya lokacin da wata mata ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tambayi manzon Allah wani abu, sai annabi ya ce mata ki je ki dawo. Sai ta ce wa manzon Allah, idan na dawo ban same ka ba fa? Sai ya ce mata idan kika dawo ba ki same ni ba, ki samu Abubakar. Wannan in na dawo ban same ka ba, ma'ana in lokacin da na samu kayi wafati, wa zan samu? Sai ya ce mata in kika dawo ba ki tadda ni raye ba, to ki samu Abubakar. Kaga akwai ishara a cikin wannan hadisi din. Mun karanta da ku har yanzu. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wa matarsa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, id'i abaki, id'i li Ababakrin abaki wa akhaki, ki kira mun mahaifinki Abubakar da kuma ɗan uwanki, ku kawo mun takarda da abin rubutu, saboda zan yi rubutu kada wani mai buri ya yi buri bayan bani ya yi tsammanin ko shi ne ya cancanta ya zama shugaba. An yi himman za a kawo, sai ce kuma ƙyale ku bashi, kar a kawo takardan, kar a kawo abin rubutu. Ma'ana abin da suke rubutu da shi a wancan lokacin, kamar misali jikin wato falfalan dutse ko jikin itace ko jikin wani abin nan na ƙashi mai faɗi, a irin waɗannan abubuwan suke rubutu. To ba a kawo abin rubutun ba, ya ce kuma ƙyale shi. Sai annabi ya ce Muminai sun ƙi, Allah ma ya ƙi, sai Abubakar. Allah ya ƙi, muminai ma sun ƙi, sai Abubakar. Ƙarshen hadisi kenan. Akwai ishara a cikin wannan. Bayan wannan, mun karanta da ku a baya lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da lafiya, ba zai iya fita ya ba da sallah ba, jiki yayi nauyi, wanda ya ce a gaya masa ya je ya ba da sallah shine Abubakar radiyallahu ta'ala an. Gaya wa Abubakar ya ba da sallah. An Aisha radiyallahu anha ta ɓangaren shawara take ga wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko dai za a ce wa Umar ya je ba da sallah. Abubakar idan ya gan shi ya tsaya inda kake tsayuwa, to mutum ne mai saurin kuka, kada kuka ya rinjaye shi. Manzon Allah sai da maimaita sau ɗaya, sau biyu, har sau uku, na ce ku ce Abubakar ya ba da sallah. Da ƙarshe Abubakar ya ba da sallah har salloli 17. Ranar Alamis shine manzon Allah ya fito aka yi sallan azahar tare da shi, shi ya ba da sallan azahar. Da ya sake komawa bai sake fitowa ba. Kaga an yi la'asar, an yi magariba, an yi isha'i na ran Alamis. Haka ranar Asabar, haka ran a'a an yi azahar, an yi la'asar na ranar Asabar, haka ranar Lahadi, haka kuma asuba na ranar Mandi. Salloli guda tara kenan. Ranar Asabar sallah guda uku, ranar Lahadi salloli guda biyar, ranar Mandi sallah guda ɗaya, sallah tara kenan. Waɗannan salloli da manzan Allah ya ce wa Abubakar ya jagoranci al'umma, akwai ishara na kasancewar shine shugaba. Sannan lokacin da aka saukar da ayan Alkur'ani wanda ke shar'anta aikin haji a shekara na 9 bayan hijira, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan shekaran ba shi ya je aikin hajin ba, sai ya tura Sayyidina Abubakar ya zamanto amirul hajji na farko. Shi ne ya zama shugaba, ya jagoranci sahabai aka je aikin haji, wanda wannan shi ma mun karanta shi da ku a baya. Saboda haka waɗannan isharat su suke nuna cewar Abubakar shi ya kamata ya zama khalifa radiyallahu ta'ala an. An fahimci magana ko? Wajen abin da ya shafi saɓanin bayan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu, to sai sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin Ansar, su Sa'ad bin Ubada, sai suka tafi Saqif na Banu Sa'ida, suna tattaunawa yadda za su fitar da shugaba a cikinsu, wanda wannan sun ware kansu 'yan Madina, babu sahabai 'yan Makka a ciki. Wannan bayan wafatin manzon Allah kenan. Su je suna tattaunawa akan Sa'ad bin Ubada shi ya kamata ya zama shugaba, ko kuma ya zama a cikin mutanen Madina a samu shugaba, a cikin mutanen Makka ma a samu shugaba, ma'ana cikin Ansar a samu shugaba, cikin Muhajirun a samu shugaba. Suna cikin haka sai labari ya zo wa Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala an, ga suwana a ɗakin taro suna tattaunawa game da matsala na shugabanci. Nan take Sayyidina Abubakar ya ce wa Umar ɗan Khattab da Abu Ubaida bin Jarrah, ku zo mu tafi. Sai suka je Saqifatu Bani Sa'id. Suna shigowa ciki, Umar ɗan Khattab ya tashi zai yi magana, sai Sayyidina Abubakar ya dakatar da shi. Sayyidina Abubakar sai yi magana, wanda maganganun da yayi yana ƙunshe da dattijantaka, yana ƙunshe da hangen nesa, yana ƙunshe da ilimi. Sai ya ce saboda haka shugaba a cikin Muhajirun za a ɗauka, amma ku mutanen Madina cikin ku za a ɗau wizara, ministoci kenan. Saboda haka na yardar muku ɗayan mutum biyu, ko dai ku zaɓi Umar ɗan Khattab a masa mubaya ya zama shine khalifa, ko kuma Abu Ubaida bin Jarrah ya zama shine khalifa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana faɗan wannan magana sai Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala an yace a ai matsayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗora ka, babu wanda zai ɗaga ka a wannan matsayin. Anta sayyiduna wa khairuna wa ahabbuna ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Kai ne shugabanmu tun annabi na dare, kai ne Zaɓaɓɓe a cikinmu a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ne wanda annabi ya fi ƙauna a cikinmu, don haka kai ya kamata ka zama khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nan take sai ya masa mubaya'a, sai dukkanin sahabai su suka masa mubaya'a ya zama khalifa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar. Wannan tattaunawan an kai ƙarshen sa, kuma abin ya faru ne ƙasa da minti 40, don sun ce nisfu sa'a, abin ba a kai awa ɗaya ana tattauna ba har ma fitar da shugabancin shugaba ɗin. To shi yasa zaka ga a nan malam sai ya ce wa akhiran, daga ƙarshe, ittafaqu ala khilafati Abi Bakr radiyallahu ta'ala an. Da ƙarshe suka yi ittifaqi, sahaban dukkaninsu suka yi ittifaqi akan khalifancin Abubakar, akan shugabancin Abubakar. Kowa ya amuntu, ya yadda khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine Abubakar radiyallahu ta'ala an. Duka sun kalli waɗancan ishara ɗin da muka yi magana a kansa. Wa madha fi dhalika baqiyatu yawm al-ithnain hatta dakhala al-layl. Ragowin yini na ranar Litinin sai ya shuɗe a haka har dare ya shigo. Ma'ana ana tattaunawa game da matsalan shugabanci har aka fitar da shugaba, har kaza, har kaza, har kaza, har dai dare yayi. Wa shaghala nasu an jihazi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hatta kana akhirul layli lailatu thulatha ma'a subhi. Sahabai su ne annas a nan, sun shagaltu game da wancan al'amari wajen a wannan gaba ba su tunkari kimtsa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a kai shi kabari ba har sai an fitar da shugaba a cikinsu. Wanda kuma dama a tsari, a ƙa'ida a duniya, na tarihin duniya, ɓangaren shugabanci na musulmai da ɓangaren ma wanda tarihin duniya ne, to idan wani babba ya rasu, abin da ake fara yi shine fitar da shugabanci. Wannan shine abin da ake fara yi. Daga nan sai a zo a yi kuma abin da za a yi bayan haka. Shi yasa kaga sahabai suka shagaltu da fitar da shugaba kafin a zo a yi jihaz, kimtsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa gidansa. Yace sun ci gaba da yin wannan har zuwa ƙarshen wato dare, har zuwa asuba, daren Talata kenan, tunda a yinin Mandi da hantsi manzon Allah ya rasu. Kaga yinin rana na faɗuwa an shiga daren Talata. To daren Talata har zuwa asuba ba a je an fara maganan wanka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, saboda wannan al'amari mai nauyi. Yanzu an gama wannan al'amari din. Kuma a lokacin da ake haka, wa baqiya jasaduhu al-mubarak ala firashihi mughashsha bi thawbin habira, sai jikin nan mai albarka, jikin nan mai tsarki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya wanzu akan shimfiɗansa, ma'ana yana nan kuma an lulluɓe shi da gwado ko mayafi habira, fari amma mai zane-zane. Lokacin da aka yi haka, qad aghlaqa dunahu albaba ahluhu, iyalansa, ɗakin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu, to an kule ɗakin, an rufe ɗakin, ba kowa a ciki sai Annabi sallallahu alaihi wasallama, kafin sahabai su gama wancan abin da suke su dawo. Wannan shine abin da ya faru. Wa yawmu thulatha'i, a ran Talata, washe gari kenan, ghassalu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka wanke manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka masa wanka, min ghairi an yujarriduhu min thiyabihi, ba tare da sun cire masa tufafinsa ba. An yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanka da tufafinsa a jikinsa. Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce, a lokacin da masu wanka za su yi wanka wa manzan Allah, tunda wanda suka yi masa wanka ahlul baitin, lokacin da za su masa wanka, to sai suna tattaunawa a tsakankaninsu, shin yanzu za mu cire tufafin manzan Allah ne?
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kamar yadda muke cire tufafin waɗanda suka mutu a cikinmu, ko kuwa za mu masa wanka da tufafinsa a jikinsa? Wannan tattaunawa suke a tsakankaninsu. Suna cikin haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya jefa musu barci duka, dukkansu sai bacci ya ɗauke su. Babu wani ɗaya daga cikin wanda suke gurin face barci ya ɗauke shi. Suna cikin barcin sai suka ji a wani ɓangare na ɗakin ana ce musu, ku wanke manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tufafinsa a jikinsa, kar ku cire tufafinsa. Ku wanke manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tufafinsa a jikinsa, kar ku cire tufafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna jin wannan sai suka farka, ko sai aka farkar da su. Shikenan sai suka wanke manzon Allah da tufafinsa a jikinsa, ba a cire ba. Wannan jiki mai albarka, wannan jiki mai tsarki, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa kana alqa'imuna bil ghasli, waɗanda suka tsayu wajen yi masa wanka su ne akwai al-Abbas. Abbas, kowa ya san matsayin Abbas a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko? Tayyib. Wa Aliyan, da kuma Aliyu dan Abi Talib, kowa ya san matsayin Sayyidina Aliyu, dukan su waɗannan Ahlul Bait ne. Wal Fadl, da kuma Fadlu, wa Qutham, da kuma Qutham, ibnai al-Abbas, da Fadlu da Qutham ƴaƴan Abbas. Abbas ai ammin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. An fahimci maganin ko? Shi kuma Fadlu da Qutham ƴaƴan Abbas ne. Shi kuma Sayyidina Aliyu dan Abu Talib ne. Duka gidansu ɗaya. Saboda waɗannan su ne wanda suka masa wanka dawa da kuma Shuqran maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Shuqran yantaccen bawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma wa Usama bin Zaid, da kuma Usama bin Zaid. Kowa ya san matsayin Usama bin Zaid, amma san matsayin Zaidu din bin Haritha, mahaifin shi Usama din a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma shi Usama bin Zaid, wanda shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa shi kwamandan yaƙi bayan an dawo daga hajjin bankwana, ko mun karanta a baya. Kuma kafin su fita wannan yaƙi manzon Allah yi wafati. Bayan da aka tabbatar da khalifancin Sayyidina Abubakar, aka gama wannan abin da na tajizin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar ya zartar da wannan runduna sun tafi yaƙi. To wannan a Usama din ake magana. Wa Aus bin Khawlai, da kuma Aus ibn Khawlai. Ga yadda tsarin wankan ya kasance. Fa kana al-Abbas wal Fadl wa Qutham yuqallibunahu. Da Abbas da Fadlu da Qutham su ne waɗanda suke juya jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In a wanke wannan ɓangaren sai a juya wannan ɓangaren, in aka wanke wannan ɓangaren sai a juya wannan ɓangaren. Su uku wannan shine aikin da suke. Wa Usama wa Shuqran yasubbani alma. Da Usama da Shuqran su ne wanda suke zuba ruwa a lokacin da ake wanke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suke ɗiba ruwa su zuba, in a juya nan su ɗiba ruwa su zuba, ɗiba ruwa su zuba. Wa Aliyun yaghsiluhu, wanda kuma ke masa wanka shine Sayyidina Aliyu. Yace lokacin da nake wanka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na duba ko zan ga wani abu irin abin da ke faruwa ga waɗanda ake musu wanka bayan sun yi wafati, sai na ga babu wani abin da ya faru a jikin manzon Allah. Ya rayu yana kamshi, ya koma ga Allah yana kamshi, sallallahu alaihi wasallam. Wa Aus asnadahu ila sadri, shi kuma Aus shine wanda ya jingina manzon Allah a kirjinsa ana wanke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine tsarin yadda wankan ya kasance. Wa qad ghusila thalathu ghasalatin bima'in wa sidrin, wa ghusila min bi'rin yuqalu laha al-Ghars li Sa'd bin Khaythama bi Quba, wa kana yashrabu minha. An yi wanka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama uku, wanka guda uku, ɗaya, biyu, uku, daban-daban. An masa wannan wanka da ruwan garai, kuma aka masa wannan wanka da ruwan da aka sa magarya a ciki. An gane ko? Sannan kuma an masa wanka ne da ruwa wanda aka ɗebo a wani rijiya, sunan rijiyar Alghars. Mamallakin wannan rijiyar shine Sa'ad ibn Khaythama.
Inda wannan rijiyar yake a Quba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yawan shan ruwan wannan rijiyar, yana jin daɗin shan ruwan wannan rijiya. Daga cikin Madina zuwa Quba akwai ɗan tazara na tafiya, to can ake zuwa a ɗebo masa ruwan tun yana da rai yana sha. Yanzu ma da yi wafati sai aka ce a je a ɗebo ruwan daga can da shi za a yi masa wanka, kuma haka aka yi. Abinda za mu fahimta a nan kenan, idan mutum ya rasu, ‘yan uwansa ake so su mai wanka na kusa. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan gaba baka ji an ce Abubakar ya zo gurin wanka ba, baka ji an ce Umar ya zo gurin wanka ba, baka ji an ce Uthmanu ya zo gurin wanka ba. Duk da darajarsu, duk da kimansu, Abubakar ma shine khalifa, amma sai aka ce maka Abbas Ahlul Baiti kenan, su ne ‘yan uwan annabi na jini sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce maka Fadlu, sai aka ce maka Kutham, sai aka ce Aliyu. Waɗannan su ne suka haɗu wanda suka yi wanka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka fahimta kenan idan mutum ya wafati, abin da ake buƙata ‘yan uwansa na kusa su ne za su mai wanka. ‘Yan uwa na kusa, ‘yan uwansa na kusa za su sa shi a likafani, ‘yan uwansa na kusa su za su fara sa shi a cikin kabari. Wannan shine abin da ake buƙata. Idan ba a samu haka ba, sai a samu waɗanda suke da ilimi na yin wanka. Zai iya yiwuwa ya zamanto ‘yan uwan watakila ba sa kusa da inda yake, ɗan gari kaza ne kuma ya mutu a gari kaza, to kaga ba sa kusa inda yake watakila, ko wani dalili daban, ko kuma ba su da wayewan yanda ake yin wanka ɗin. To sai a samu wanda ya sanya ake yin wanka bisa ƙarƙashin fahimtar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma a samu mutum mai amana wanda zai yi wanka ɗin, saboda mutane ire-irenmu, ba muna magana kan jikin da ya fi kowanne daraja na manzon Allah, a ire-irenmu misali, akan samu waɗanda in ana musu wanka wasu abubuwa sukan bayyana sadda ake musu wanka ɗin. Wani kuma watakila a yanayin halittan da Allah ya masa, hula da kaga yake sawa da diga da kaga yake sawa, akwai wani abu kana iya kiransa kaman aibi a yanayin abun, amma suturan da Allah ya masa na riga da hula ya rufe abun, babu wanda ya sani. Gashi yanzu ya yi wafati, kuma sadda ake masa wanka sai aka ga abu. Idan ba a sami mai amana ba, sai ka ji yana faɗan maganar bayan an gama da wata ɗaya ko wata biyu ko wata uku ko wani abu ya faru da danginsa, to ba ma kaza kaza da muke wanka wa babanku ko kuma kawun ko kuma wani naka kaza kaza ya faru ba. Kaga wannan ba shi da amana, ba irin su ake so ba. Ana buƙatar mutum mai amana wanda ko me ya gani ba zai faɗa ba, shi ake buƙata. Yasa duk mutumin da ya ga wani abu na aibi ma wanda yake masa wanka kuma ya ɓoye sirrin ya rufe, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah zai yafe masa har sau 40, za a gafarta masa har sau 40. Kuma wanda ya ɗauki mutum bayan ya rasu ya je ya binne shi, ma'ana ya tona masa kabari ya binne shi, to za a ci gaba da bashi lada har zuwa ranar tashin alkiyama, kamar ya samu wani miskini ne ya gina masa gida ya ce ka zauna a ciki. Haka wanda ya sanya likafani, to za a tufatar da shi da tufafi na aljanna. Kaga ana buƙatar sirri kenan. Saboda haka in ba a samu ƴan uwa na kusa ba, to waɗanda za su yi zamanto suna da ilimin abin, sannan kuma suna da sirri. Sannan abu na gaba kuma, abin da aka fi buƙata saboda wankan, ko da baka sani ba, in abin ya faru ka kira wanda ka gamsu da Allah, kwatanta min yanda ake wanka, sai ya gaya maka yanda ake wanka. Wani abu ne mai wahala? Ba wani abu ne mai wahala. A kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kai shikenan. In mace ce ta mutu, an fi son mijinta ya wanke ta. In mutum ne ya mutu, an fi son matarsa ta wanke shi, babu laifi. Ko mahaifi ya wanke ɗa, ko ɗa ya wanke mahaifi, babu laifi. Ire-iren waɗannan kusantaka ɗin ake dubawa. Ina fata an fahimci wannan gaba ɗin. Sannan gaba na gaba kuma, wanka da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har sau uku yake nuna maka abin da ake buƙata ga wanda ya yi wafati, za a masa wanka, a masa wanka sau uku. Shi yasa Ummu Atiyya Ummu Atiyya lokacin da take wanka wa Zainab ‘yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya leƙo ya ce ku yi mata wanka sau uku ko sau biyar ko sau bakwai in kuka ga akwai bukatan haka ɗin. Kuma ku yi mata wanka da ruwan garai, kuma yi ta wanka da ruwa wanda cikin ruwan za a sa sidir, magarya kenan, sannan kuma ku mata wanka wanda cikin ruwan za a sa kafur, shine ake amfani da turare yanzu. In kuka gama ku sanar da ni. Da suka gama kuma aka sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya zama ya ba da tufafinsa wanda ke rufuwa da shi, ya ce shi ne wanda za a fara sa mata a jikinta likafani nata, wanda za a naɗe ta da shi Zainab, to da shi za a fara. Wanda ke taɓa jikin manzan Allah ya zama shine wanda zai fara taɓa jikinta, sannan a kawo wani, sannan a kawo wani, haka sallallahu alaihi wasallama yi. Sannan kuma ta ce sai muka taje gashin kanta a lokacin da ake wanka. Kenan kaga an mace sai an za a mata wanka sai an taje gashin kan. Kara ce a za a kai minti 30 ko awa, a'a, taje gashin, a taje shi, sai an taje gashin kan. Bayan an yi wanki an tsaftace, sai a kitsa shi kuma uku, kuma a miƙar da shi, ba kitso irin yadda aka saba, a da an kitse gashin nan ɓangaren da nan ɓangaren da kuma nan ɓangaren, amma a miƙar da shi sama. In a gama sai a naɗe su a sa shi a cikin likafani. Wanda wannan Ummu Atiya a hadisin da ta yi magana, wanda Imam Bukhari ya fitar da hadisin, haka ta yi bayani. Saboda kaga a nan abin da zaka fahimta shine a ɓangaren wanka da muke magana, ashe ana bukatan a wanke mutum sau uku shine mafi karanci. Yaya in aka yi sau ɗaya, aka yi sau ɗaya da ruwan gare shikenan yayi, amma abin da ake buƙata a yi sau uku. To yaya za ka yi sau uku ɗin? Abin da za a yi sau uku ɗin shine za a samu ruwan gare, ba wai za a cakuɗa ruwan ba ne duka a bokiti guda, ga ruwa wanda aka sa masa sidir, ga ruwa wanda aka sa mai kafur, ga ruwa, a'a, bucket za a samu na ruwan gare daban, a sake samun wani bucket ɗin da aka sa masa sidir daban, a sake samun wani bucket ɗin da aka sanya masa kafur daban ko turare daban. Sai a fara masa wanka na tsarki, wanka na tsafta da wannan ruwan gare ɗin. Idan an gama kuma sai a kawo ruwa wanda cikinsa akwai sidir, sai a kaɗa shi. Idan aka kaɗa za ka ga ruwan da kansa yana kumfa. To da wannan kumfa-kumfan da ruwan da shi za a sake wanke jikin mamaci. Yakan sa yanayin jiki wannan yakan taimaka wajen ƙara tsane jikin. Suka ce ma ko da akwai rauni a jikin mutum, in aka sa masa wannan sidar ɗin, raunin in dai yana zubar da jini, to zuban jinin zai tsaya. Sannan kuma wancan dama kamsasa jikin za a yi ruwa na ƙarshe. Shi sa za a sa kafur, in ba kafur sai a sa turare, in ka sa turare yayi. Sai a mai wanka da shi. Kana yin wannan an gama. In akwai buƙata a ƙara sai a ƙara, kamar da mu gani a cikin wancan hadisi. Amma aka yi ɗaya, aka yi biyu, aka yi uku, to wannan ya wadatar. Haka aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai ma sai ka riƙe wannan, haka za ka yi. Thumma kaffanuhu fi thalathati athwabin, sai suka yi masa kuma likafani da tufafi guda uku. Yamaniya, tufafin da aka samo shi daga garin Yaman, biyad, fari, sahuliya, wanda aka yi shi a garin Sahul, ismu baladin Sahul. Sannan kuma min kursuf, an yi shi ne da auduga, da auduga. An gane ku? Farin tufafi aka samu wanda aka yi a Yaman, kuma an yi shi ne da auduga, kuma a gari ko anguwa na Sahul ko gari na Sahul a cikin yankin Yaman. Can su suna da tsohuwar hadara da wayewa na cigaba tun wancan lokaci, suna yin tufafi. To a can aka samu tufafin da shi aka naɗe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Laysa fiha qamisun wala imama, babu riga babu rawani. Adrajuhu fiha idrajan, suka naɗe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama naɗewa. Saboda haka bayan da aka gama, abin da zaka gane waɗannan a likafani guda uku, ɗaya, biyu, uku. To na farko za a sanya babban a ƙasa, sai a sanya wanda bai kai shi girma ba a samansa, sai a sake sanya wanda bai kai shi girma ba a samansa, guda uku kenan.
Sai a fara naɗe shi da wannan, sannan wannan, sannan wancan na ƙarshe. Bisa ƙaddarawa kamar wannan kenan, kaga wanda za a sa da yake kusa da wannan ɗin ya zamanto zai ɗan ɗara shi haka, ta yadda in za a rufe ko ina nasa zai rufe, sannan wanda ya ɗan fi shi girma, sannan wanda ya ɗan fi shi girma. To sai a naɗe shi gaba ɗaya haka. Haka ake buƙata. Babu riga, babu rawani. Haka aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mu yanzu muna yi riga, muna yi rawani, ko ba haka ba? Aka ga likafanin guda nawa ake? Guda biyar. Bayan waɗannan guda uku akwai rawani huɗu, akwai riga biyar. An gane ko? Yaya wannan in aka yi yayi, aka yi yayi. Amma wanne ne afdal? Shine wannan afdal, shine wannan da muka karanta, kuma ya fi sauƙi. Amma idan ya zama an sa riga, kuma rigan da kaji ake sawa ba riga ba ne ba wanda za a ba da tela irin wannan ya ɗinka. A'a, kyallen ne za a samu mai tsaho daga tsake kawai da ɗan huda inda kan zai shiga, a ja nan ya rufe, a ja nan ya rufe, shikenan, shine rigan. Sannan kuma sai a naɗe shi da waɗancan, wanda wasu a naɗewan sukan yi kwarjalle, sai a sa lifafai guda biyu, sai rawani, kaga guda biyar kenan. Ma'ana bayan an sa rigan za sa wannan gyautu wanda zai wuce gwiwansa, a sake naɗe shi da shi daga cibiyarsa zuwa gwiwa, sannan a masa rawani, sannan a samu lifafai manya guda biyu, sai a naɗe shi da shi, kaga guda biyar kenan. Ko kai wannan guda uku da muka yi magana a kansa, kowanne mutum yayi yayi. Wakhtalafu fi mawdi'i dafnihi. Sannan kuma sahabai sun yi saɓani a ina ya kamata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faqala Abu Bakrin, sai Abubakar ya ce, inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah ya tsira da amincin Allah tabbata a gare shi yana cewa, ma qubida nabiyyun illa dufina haythu yuqbad. Babu wani annabi da aka ɗauki ransa face an binne shi a inda aka ɗauki ran nasa. Ma'ana inda ya yi wafati a nan ake binne shi, ba a ɗauke shi a kai shi wani guri. Amma kafin su ji wannan hadisi a gurin khalifan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sun samu ikhtilaf. Wasu suka ce a kai shi gurin mumbarinsa a mai kabarin a gurin, wasu suka ce a kai shi Baqiya, makabarta na Madina, wasu suka ce a kai shi musallahu, inda yake sallah. Sai Sayyidina Abubakar ya ce, na ji annabi ya ce, ko ban manta da hadisin da manzon Allah ya gaya mu ba, ya ce kaza. To sai ya faɗi wannan hadisi. Yana faɗin wannan hadisi, to nan ɗin ƙarƙashin inda ya rasu ɗin, inda yake kwance a ƙasan gurin aka toni kabarin, cikin ɗakin na Aisha radiyallahu ta'ala anha. Farafa Abu Talha firashahu alladhi tuwfiya alai. Abu Talha sai ya ɗaga shimfiɗansa wanda ya wafati a kai, fa hafara tahtahu wa ja'ala al-qabra lahdan, sai ya toni rami ƙarƙashin wannan shimfiɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati a kai, sannan kuma ya sanya kabarin nasa ya zama lahad. Dama kabari nau'i biyu ne, akwai shakku, akwai lahad. Shakku shine wani irin wanda muke, bayan an toni kabarin kuma za a yi tsaga rami a tsakiya, za a yi ya kenan a tsakiya inda za a sa mutum. Wannan shine shakku. Lahadu kuma a'a, ana tonon rami ne daga can ƙasa kuma ɓangaren gabas sai a fafi inda za a sa mutum a ciki, shine lahad. Saboda haka wanda ya fi falala shine lahad. Kuma akan lura da yanayin ƙasa, idan ƙasan yana da ƙarfi to sai a yi lahad, idan ba shi da ƙarfi zai sauran ruguzawa da wurin sai a yi shakku, wanda munan galibi shine muke kashi 99 shakku muke ana. To kowanne ya yi. Sannan suka ce lokacin da manzon Allah ya wafati din, sadda za a toni kabarin da za a sashi, sahabai suna tattaunawa tsakankaninsu, wasu na ce a yi lahad, wasu na ce a yi shakku. To sai ya zama akwai wanda ya ƙware wajen tonan kabari amma shakku yake, akwai kuma wanda ya ƙware a tonan kabari amma lahad yake. Sannan suna anguwanni daban-daban. Sai suka ce mu aika ma wane, mu aika ma wane, wanda ya fara zuwa to sai mu ba shi dama. Sai a aika ma wancan angonsu, aka ma wancan angonsu, sai mai Lahadu ya riga mai shakku zuwa, sai aka yi lahadu wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zamanto Allah maɗaukakin sarki ya zaɓa a sanya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin kabari mai lahad. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ba zai zaɓa wa manzansa ba sai abin da ya fi daraja. Saboda haka a cikin biyu ɗin kaga lahadu ya fi shakku kenan, tunda shi lahadu aka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane wannan ko? Wa dakhala an-nasu al-hujra arsalan, sai sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama su shiga cikin ɗaki na Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, inda manzan Allah ɗin yake nan a kwance, arsalan, jama'a jama'a, asharatun fa ashara. Wannan yadda aka masa sallah kenan, ga yadda aka yi wa manzan Allah sallah. Sai suka shiga cikin ɗakin arsalan, tawaga tawaga, jama'a jama'a, asharatun fa ashara, goma goma, mutum 10 in suka shiga suka yi sallah wa manzan Allah sai su fita, sai wasu 10 su shigo sai su fita, sai wasu 10 su shigo sai su fita, haka suka yi. Kuma wannan sallah ɗin ba an yi shi ba ne ƙarƙashin limami guda ɗaya, kowa an yi shiga sallar sai wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai fita. Yusalluna ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam afdhadan, suna yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sallah afdhadan, ɗaiɗaiwansu. Wannan mutum 10 sun shiga, wannan yana nasa, wancan yana nasa, wancan yana nasa, har su gama su fita, sai 10 su shigo. Haka ne, la ya ummuhum ahadun, babu wani mutum guda da ya jagorance su ya zama shine liman wajen yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallah. Salla alaihi awwalan ahlu ashiratihi, wanda suka fara yi wa manzon Allah sallah addu'a ɗin nan su ne danginsa, su ne Ahlul Baiti. Bayan da suka gama summal muhajirun, sannan sahabai 'yan Makka. Bayan da suka gama summal ansar, sannan sahabai 'yan Madina. Bayan da suka gama summa subyan, sai yara. Bayan da yara suka gama summan nisa, sai mata. Awin nisa thumma subyan, ko kuma mata ne suka yi bayan ansar sannan yara. An samu saɓani na riwaya ɗin. A shi kaga mata suna yin sallah kenan ma wanda ya mutu, wanda wannan galibi ba a fahimci wannan. Wannan bankwana da ka ji Bahaushe ke cewa a yi bankwana, ai sallah yake nufi, a yi mai sallah kenan. Idan an yi wanka wa mamaci a cikin gidansa kafin a fito da shi, to mata da suke ciki suna mai sallah, ma'ana addu'a, kowace ta ji ta masa addu'a ba tare da limancin limamiya guda ɗaya ba, ba wacce za ta zama limami, amma kowace ta ji ta masa addu'a. Kun gama? Eh. Bayan sun gama kuma sai a fito da shi. In aka fito da shi, to nan maza sai su mai sallah ƙarƙashin ko bayan limami. In aka gama kuma sai a kai shi makabarta, sai a binne shi. An gane ko? Saboda haka kenan mata suna yi. Kuma za mu fahimta ga tsarin yadda aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallah. Idan ka lura da wannan kenan zai ɗauki lokaci kafin a gama, shi yasa zaka ga an daɗe kafin a binne shi. Wa madha fi dhalika yawm thulatha kamilan. Wannan sallah da ake ranar Talata, ranar Talata din ya ƙare gaba ɗaya ana sallah kafin a gama, saboda wannan su yi su fito, wannan su yi su. Wa mu'zamu lailatul arba'a, da kuma mafi rinjayen dare, daren Laraba, da rana ya faɗi ran Talata, daren da aka shiga ga daren Laraba ne. Qalat Aishatu, Aisha radiyallahu anha tace: ma alimna bi dafni rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hatta sami'na sautal masahi. Ba mu san wato an binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba har sai da muka ji ƙara na cebur, masahi, cebur da ake ɗiban ƙasa da shi, da muka ji ƙaransa ana tura ƙasa, to sai muka gane an binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama min jawfil layli, cikin tsakiyar dare. A wani riwaya min akhiril layli, amma ƙarshen dare din na yaushe? Lailatul arba'a, daren ranar Laraba, washe gari Laraba kenan. Saboda kaga ya rasu ranar Talata, a ranar Monday da hantsi, yinin Monday din, daren Talata, yinin Talata din, daren Laraba, a cikin daren Laraba aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine ƙarshen abinda malam ya kawo a cikin wannan littafi. Kuma duka dai bayanan da muka yi a taƙaice malam ya kawo, da aka koma littafai da dama za ka ga sun faɗaɗa bayanin, bayani mai yawa akan yanayin jinyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa wafatinsa, har zuwa jana'izar shi, har zuwa bankwana bizis da shi sharif. To za ka ga maganganu ne masu yawan gaske.
Amma malam ya kawo su a taƙaice. Wannan shine abin da ya faru game da yanayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun ɗauki darasi mai yawa a ciki. Abinda ya kamata shine darasin da mutum ya samu sai ka sa shi cikin aiki. Shine kuma dama amfanin karanta sira din. Da ka ji kaza, ka ji kaza, ka ji kaza, ka ji kaza, to sai ka sa shi cikin aiki na abin da a ce ga yadda manzon Allah ya ce a yi, ko ga yadda aka yi wa manzon Allah, ko ga yadda sahabbai suka yi, sai mutum ya haka. Wannan shine samun tsira. Kuma wanda zaka fahimta a nan, ashe akan iya binne mutum ma da daddare, yanayi yakan sa a yi haka. Ba wai ba a binne mutum da dare ba, ana iya binne shi cikin dare. Da Sayyidina Abubakar cikin dare aka binne shi, ga ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wa sahabbai da dama an samu haka din. Ko da ka samu magana sabanin wannan, to ka dai fahimci cewa wannan abin yana iya yiwuwa kuma ana yin haka din. Saboda haka wannan shine abin da za mu tsaya a kansa yau insha Allah ta'ala. La'akari da yanayi, lokaci ya ja. Fatanmu abin da muka faɗi, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure a ciki kuma muna roƙon Allah ya fi mana shi. Marasa lafiya cikinmu Allah ya ba su, mu da muke da shi Allah ya ƙara mana. Wanda suka mutu Allah ya ji kansu da rahma. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kalmar shahada. Sannan darasinmu na gaba za mu tashi ne a ame albaitun nabawi, gidan annabi din sallallahu alaihi wasallama. Da aka yi magana akan yanayin gida, to zai kawo maka kenan dukkanin magana akan adadin matan da manzon Allah ya aura, da sunayensu, da shekarar da aka aure su, da zaman da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi da su, da kuma ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan shine bai gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In muka gama wannan, sai kuma sifa na manzon Allah ɗin, kyan halitta da Allah subhanahu wata'ala ya masa, shine kaza, shine kaza, kazansa kaza yake, kazansa kaza yake. Wannan shine. Kuma bayan wannan zamu shiga cikin darasin insha Allah ta'ala. Saboda haka rana ita yau, in dai Allah madaukakin sarki ya kai mu da rai da lafiya, to abinda zamu shiga kenan albaitun nabawi da izinin Allah subhanahu wata'ala. Da ƙarshe, kafin mu tashi mu yi sallah, akwai ɗan.